Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko bisa kan Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu ka fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 20 na wata na Zulƙa'ada, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 18 na Mai 2025. Muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka, wanda kowace Lahadi in Allah ya sa muna cikin masu rai kuma mun samu dama, sai mu huto mu yi fashin baki na abubuwan da suke faruwa a gida ko a waje. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, a za a yi magana a game da siyasa ta gida kuma da ta waje. Abin da ya shahi siyasa ta gida shine wannan hare-hare da muke gani na ta'addanci yanzu da yake yawaita a cikin waɗannan ƙasashe namu, musamman Najeriya da Niger da Burkina Faso da ƙasashen AES ne, yanda 'yan ta'adda suna ta hare-hare. To kuma hallo in muka ƙetara shi ma akwai wannan ziyara ta Donald Trump da ya yi a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa, da abin da ta ƙumsa. To kenan wannan za a yi fashin baƙi ne na siyasa. Kenan ababe ne za a tattaɓa waɗanda waɗansu matsalolin kuma za su iya shigowa, tunda shi wannan fashin baƙi in ka fara shi baka san ba kuma gurin tsayawa, shi yasa wataran kuke ga ya ɗauki awa ɗaya. To insha Allahu mu dawo abin da ya faru a Najeriya. Satin wancan da ya gabata da muka gani yadda aka kai hari a wata runduna ta sojoji a garin Maiduguri, inda aka kashe sojoji a can, kuma hallo su ma sojojin sun kashe daga cikin 'yan Boko Haram kin. Boko Haram kenan tana tasowa da ƙarfi. Yanzu al'amarin na Boko Haram iya ƙara hare-haren nasu iya ƙara yawaita ne. Kuma yanzu an nuna cewa suna amfani yanzu da drones wanda suke na Ukrainian drones ne suke aiki da su. To wannan Ukraine ta shigo dama yanzu cikin wannan sansani na Afirka saboda mi? Saboda Rasha. Saboda tana yaƙi da Rasha, to kuma hallo akwai waɗanda suke alaƙa da Rasha, to kuma waɗannan su ne suke so su ma su shigo su gani su ma a nan dai sun taka wata rawa. Tunda yanzu Afirkan ana so ne a sake mata yanayi, ku gane, shi yasa muke cewa Afirka mu farka. Amma 'yan Afirka sun gaza haɗa kansu guri guda su tunkari wannan ƙalubale da yake fuskanto ƙasashensu na Afirka. Wannan.